Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Maryam Mamuji, wanda kuma a baya muka tsaya a inda
Da Nazili ta nufi toilet bayan ta yi duk abin da za ta yi ta fito, tana cikin goge jikinta ta ji Tamir a bayanta ya jawo ta jikinsa yana tura tawul ɗin da ke ɗaure a jikinta, wanda kuma a take tsoro ya shige ta mai tsanani. Ta ƙwace da sauri ta saka kayanta ta fita, jikinta na rawa ta nufi kicin. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kashe gas ɗin ta yi ta fito kamar mai satar hanya, ta koma ɗaki ta zauna har dare kin bari ta yi su zauna guri ɗaya. Da daddare ma har ya yi bacci idan ta biyu tana kallon sa, dan gani take idan ta yi bacci wani abun kuma zai sake yi mata. Da safe ma tun tana gudun sa har ta daina, saboda shi bai ma san me take yi ba, tunda ba wani hankali ne da shi ba. Da maraice bayan sun gama komai sun sauka gurin karatu, ta lura da duk karatun da take idanuwansa na kan lips ɗinta wanda take motsawa, duk sai ta fara rudewa saboda tsoron kada ya yi mata kiss a gaban malami. Aiko bata gama tunani ba ta ga fuskarsa ta nufo ta ta fuskar, ta yi zumbur ta miƙe, jikinta na rawa tana raba idanu. Malamin ya kalle ta yana son tambayar ta, amma sai ya ga a ruɗe take. Kafin ya yi wata magana cikin sauri ta ce, "Malam, ina ciwon kai, a bari sai gobe." Da sauri ta wuce har kafafuwan tana harɗewa, bin bayan ta yi shi ma Tamir ɗin da sauri suka shiga falo. Ta kama stairs ta haye. Yadda take haye stairs ɗin a ruɗe da sauri ne yasa ta taka ba daidai ba ta zame. Tamir da ke biye da ita a baya ya cafe ta a tsorace, shi ma yana ware ido da leƙa saman yana duba wanda ya turo ta har ta faɗo, dan shi a tunaninsa turo ta aka yi, amma har ya haye saman da ita bai sani ba, yana ta ware idanu a tsorace. Kasa ɗauke idon da ta yi a kansa tun lokacin da ya tarbo ta har ya ɗauke ta ya hayo saman da ita. Wani irin masifaffan sansa take ji yana bin jinin jikinta, tana kallon kyakkyawar fuskarsa har suka iso falon bata sani ba. Sai da ta ji ya sake ta tim ta faɗa a tsakiyar falon, amma sam bata ji zafi ba, sai ma binsa ta yi da kallo tana murmushin da shi bai ma san tana yi ba. Sai da ya gama leƙe-leƙensa kafin ya zo gabanta da ta shagala da kallonsa duk inda ya wulga, shi ma sai ya saki murmushi yana kallon tsakiyar idanta. A hankali ya taka ya isa gabanta har numfashinsu na haɗuwa sosai. Ta yi saurin juya masa baya tana murmushi, ya tsirawa bayanta ido yana kallon lafiyayyar fatarta faratas da ta bayyana a buɗaɗɗen bayan rigarta, saboda tuni gyalenta ya zame. Wani kiss ya manna mata a tsakiyar baya da ya sa ta numfashinta sarƙewa, ta juyo da sauri tana fidda numfashi da sauri da sauri. Bai tsaya komai ba ya kai bakinsa cikin nata yana bata wani mahaukacin kiss da ya kashe jikinta, ta kasa kwacewa, sai ma lafewa da ta yi a jikin nasa yana ci gaba da kissing ɗinta. Kamar wasa ta ji yana shafarta har da zura hannu a rigarta, amma sam ta kasa ƙwace kanta don ba ƙaramin kashe mata jiki yayi ba. Jin suna shirin zubewa ne yasa ta ɗan tattara ƙarfin da bai bi cikin cokali ba, ta zame tare da faɗawa ɗaki, ta shige toilet da sauri tana mai da numfashi. Da daddare bayan sun kwanta har bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji yana ta juyi, ta buɗe idanu da ƙyar saboda bacci, sai ta gansa ya dafa ciki yana ta juye-juye cike da azaba. Ta tashi zaune da sauri ta kamo sa a ruɗe tana kiran sunansa. Idanunsa a kanta kawai sai ya fisgo ta ta faɗo jikinsa yana wani irin nishi, ya fara kissing ɗinta yana shafa ta. A ruɗe take tana son ta tashi, amma sai maida ta yake da ƙarfi. Nan take wani irin tsoro ya kama ta, ta fara kuka tana kiran sunansa, dan ta san tunda ba hankali ne da shi ba komai zai iya faruwa. Yan rigar baccin da ke jikinta ya barka da ƙarfi yana luguiguita ta ta ko'ina. Tana rizgar kuka duk ƙarfinta, amma sam kamar wani mai cikakkiyar lafiya saboda ƙarfin da ta ji yana da shi. Tana ji tana gani ya kusance ta a daren ya raba ta da budurcinta. Ta dunkule gefe tana kuka a wahalce saboda yanda ya nuna mata rashin tausayi, saboda bai da hankali gashi ya kusance ta a lokacin bai san waye shi ba. Ita da ta so sai ya warke idan ya yarda ya karɓe ta a matsayin mata tukunna, amma yanzu a gaba idan ya ji ta ba budurwa bai ki yadda da shi ne ya kusance ta fa. Duk da ta tuno da hakan wani sabon kuka take saki saboda tsoron abin da zai iya faruwa a gaba. Shi ko wani irin bacci ne ya ɗauke shi, cikin kwanciyar hankali yake sharar abinsa, fuskarsa cike da annuri. Amai take ta shekawa kamar ranta zai fita saboda babu komai a cikin nata ga rashin ƙarfin jiki.
Wanko bakinta ta yi tana dafa bango, faɗowa ɗakin ta yi ta zauna bakin gadon tana tsiyayar hawaye. Motsi ta ga Tamir na yi, ta yunkura ta tashi ta isa kansa, jikinta na rawa ta kira sunansa cikin rashin tsammani ta ga ya buɗe idanuwansa a wahalce saboda ciwo da ke cinsa. A hankali kuma ta ga ya fara jijjiga, idanuwansa na juyewa. Ihu ta saki tare da dira kansa tana kuka mai ƙarfi tana kiran sunansa. Ji ta ya shaƙe ta da ƙarfi, idanuwanta suka firfito tana shure-shure amma bai da alamar sakinta. Shiɗewa take batun yi ta ji ya sake ta ya zube a kwance yana jijjiga, jijiyoyin kansa duk sun firfito. Ya riƙe kan da hannuwansa ya fara buga kan a bango da ƙarfi yana ihu. Kuka ta saki tana tashi duk da bata gama wartsakewa ba daga muguwar shakar da ya yi mata. Hankali tashi take kallon sa, kukanta na garuwa saboda ganin yana buga kan nasa sosai har ya fara jiwa kansa ciwo. Da sauri ta isa ta kankame shi tana kiran sunansa cikin kuka. Ƙoƙarin ture ta yake daga jikinsa amma ta kankame shi ta ki sakinsa sai kuka take. A hankali ta ji ya daina ya silale ƙasa zaune idanuwansa a rufe. Zamewa ta ita ma zaunan a gabansa ta yi tana taɓa fuskarsa da ta yi jazir tana jini tana hawaye ta ce, "Mir, me yake damunka? Me yasa ka canza sosai? Please Mir, ka koma yanda kake saboda zuciyata da kwakwalwata na neman tarwatsewa, ban sanya zan yi ba." Buɗe idanuwansa yayi sun yi jazir kamar ba shi bai ɗora su akan ta yana kallon ta a wahalce. Tana ganin ya buɗe ido ta miƙe da sauri ta ɗauko ɗan ƙaramin tawal da ruwan ɗumi ta fara goge masa jinin fuskarsa tana jin raɗaɗin ganinsa a haka. Idansa akan fuskar ta ko kyaftawa baya yi. A haka ta goge fuskar tasa ta miƙe ta maida kayan ta zo ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan zafi a bathroom ta fito ta taka masa ta kai shi har cikin ruwan. Suna fitowa ta zaunar da shi ta goge masa jiki ta saka mai kayan shan iska ta zaunar da shi ta fice ƙasa don samo masa abinci. Abincin aikinta ta karɓo ta kawo masa, da ƙyar ta lallaɓa sai ya ci saboda jikinsa da yayi zafi sosai alamar zazzaɓi. Kwantar da shi ta yi ta lallaɓe shi ta koma gefe tana kallon sauran abincin tana jin yunwa amma ba za ta ci ba saboda kada ya tashi babu abin da zai ci duk da dare ne. Da wuri ta tashi ta yi sallah, tana idarwa shi ma ya tashi ta kai sa toilet suka dawo ta sa shi yayi sallah. Yana idarwa wani sabon zazzaɓin ya taso masa ta mayar da shi gado ta fita zuwa aiki. Gaba ɗaya rayuwar ta juye mata, da kuka take yini da kuka take kwana saboda komai ya lalace mata. Tamir gaba ɗaya bai da lafiya, ga doke-doke da yake wani lokacin yayi ta farfasa kaya, idan kuwa ya damƙe ta sai ta kusa mutuwa Allah ke kuɓutar da ita. Wani lokacin har falla mata mari yake bakin ta yi ta jini, idan kuma haukar ta kwanta to kwana yake cikin matsanancin zazzaɓi. Ta rame sosai ta yi wani irin haske wanda take sa ran kila jini ne babu a jikinta. Ta fige ta hargitse saboda wahala da yunwa ga tashin hankalin Tamir da yanzu gaba ɗaya tsoronsa take dan yanda alamun cikar hauka ke ta bayyana a tare da shi. Shi kansa Tamir ya yi wata irin muguwar rama saboda yanzu gaba ɗaya ko abinci baya iya ci. Rayuwar ta da birkice masa gabaki ɗaya. Aikin babu fulawar ruwa take ta faman yi sai sauri take ta gama saboda mugun jirin da take ji duk da ba wani kuzari take da shi ba saboda tun ta yi hannun riga da lafiya. Bata yi auna ba ta ji jiri mai ƙarfi ya kwashe ta ta zube a gumbar ruwan da ke hannunta ya yi sama ya dawo mata ruwan da ke cikinsa suka zube a jikinta gaba ɗaya. Sanyin ruwan ya shige ta sosai ga muguwar buguwar da kanta ya yi. Goge hawayenta ta yi tare da daddafawa ta miƙe tana kallon kayanta da suka jike ta nufi babban falon don zuwa sama ta canzo kaya. Tana shiga falon ta tukar da kai saboda Hajiya Zinatu na falon hakimce tana waya. Hanyar hayewa stairs ta nufa tana kakkama jikinta saboda sanyin AC da ya cika falon ga ta kuma kayanta a jiki. Wani razanannen ihu ta ji Hajiya Zinatu ta saki ta juyo da sauri jikinta na mazari. Nafisa ma da ke kicin a guje ta fito har tana zamewa a tiles. Fisgo Nazili ta yi da wani irin mugun ƙarfi don yadda tashin hankali da kiɗima suka sa idanuwan ta rufewa. Hannu ta ɗora a kai tana kallon rigar yadin da ke jikin Nazili ta kwanta a jikinta saboda ruwa ta nuna cikin Nazili jikinta na rawa. Murya a sarƙaƙe ta ce, Me wannan?" Nazili da Nafisa a tare suka kai kallon su ga kallon cikin Nazili suka ga ya ɗan taso kaɗan. Nafisa da ta fahimci me Hajiya Zinatu ke nufi ita ma ta waro idanu cikin kiɗima da tashin hankali. Nazili kallon cikinta take tana son ta ga abin da ya ɗaga musu hankali amma bata ga komai ba bayan cikinta da ya kumbura kaɗan wanda take tunanin yunwa ce ta kumburin mata da shi don tuni ta lura da kumburinsa. Firgitaccen marin da Hajiya Zinatu ta sakar mata ne ya dawo da ita hankalinta kafin ta wartsake. Marin ta kuma zabga mata wani wanda ya haddasa wa hancin ta barewa da jini. Rufe ta ta yi da duka kamar mahaukaciya cikin tashin hankali kamar za ta yi kuka take faɗin, "Wallahi kashe ki zan yi, ba zan bari wannan abin ya faru ba, ko da zan yi yawo a tsirara ba zan bari haka ta faru ba. Allah ya isa tsakanina da ke, shegiya munafukar karuwa."
Ganin Hajiya ba ta hayyacinta gaba ɗaya ya sa Nafisa doka shahada ta yi kukan kurar ƙwace Nazili tana bawa Hajiya haƙuri. Zaman yan bori Hajiya Zinat ta yi, bakinta na kumfar fitina da masifar tashin hankali. Da ƙyar ta ja jiki ta tashi daga kwancen tana hawaye, hancinta da bakinta suna fidda jini. Sai karkarwa jikinta yake dan ba ƙaramin duka Hajiya Zinat ta yi mata ba. Ga mararta da ta ci ta ɗaure, nan take ta dafa ciki tana tsiyayar wasu hawayen. Rarrafe take ƙoƙarin yi ta haye sama tsabar wahala. Hajiya Zinatu ta zabura tsaye ta yi kanta ta shaƙo ta, ta jawo ta kamar kayan wanki, ta dawo da ita tsakiyar falon, ta wurgar da ita tare da rarumo wayar ta, jikinta na rawa ta kira dakta ta ce maza maza ya zo yanzu, tana son ganin sa. Kafin dakta ya iso, kasa zama ta yi ta fara safa da marwa a falon, tana jin zuciyarta kamar za ta yi bindiga ta fashe. Baiwar Allah Nazili kuwa tuni azaba da zazzaɓi mai mugun ƙarfi ya dirar mata, jikinta babu inda baya karkarwa. Hawaye take tsiyayarwa don har lokacin bata san abin da Hajiya Zinatu ke nufi ba. Minti 15 sai ga dakta ya shigo falon. Hajiya Zinatu ta yo kanta tana nuna Nazili da hannu ta ce, "Dakta, duba min yarinyar nan dan bana son zargina akan ta ya tabbata." Shi ma cike da mamaki ya kalli Nazili ɗin da kyau na tsawon lokuta. Tabbas matsayinsa na dakta ya ga wasu alamomin ciki a tattare da ita tun kan ya duba, amma dan dai su tabbatar ya matso gaban ta ya durƙusa ya yi mata wasu 'yan tambayoyi, amma ko magana ta kasa yi saboda matsanancin halin da take ciki. Roba ya ba Nafisa ya ce, "Kama ta kuje toilet, ina son fitsarinta yanzu." Hannu biyu Nafisa ta sa ta kama ta suka je toilet ɗin ɗakin Nafisa da ke falon. Suna dawowa Nafisa ta miƙa masa ya karɓa da hannuwansa da ke cikin hand gloves, ya fito da PT strip ya saka cikin fitsarin ya dangwalo ya riƙe yana kallo dan ganin abin da result zai bayar. Duk wani numfashin Hajiya Zinatu da ke fita da ƙyar ta ɗauke shi, tashin hankali da tsoro ya sake fito mata. Sai addu'a take Allah ya sa kada result ɗin ya nuna positive. Ko kyaftawa idanunta bata yi daga kan PT strip ɗin nan ba, yawo ma da ƙyar take haɗiyarsa. Positive shine abin da result ya nuna. Kawai sai hawaye suka gani a fuskar Hajiya Zinatu, ta miƙe kamar guguwa ta yi ɗakin ta. Ta fito da damin kuɗi ta zube wa dakta tana cewa, "Ga su nan, idan ma basu yi ba zan ƙara ma ko ma nawa ne, ka cire min shegen cikinta a yau ba sai gobe ba." Nazili, Dr. Nafisa a tare suka miƙe tsaye saboda tsoro da bazatar furucinta. Har dai Nazili da furucin na Hajiya ya sa ta fahimci abin da tun farko Hajiya ke nufi, har ta kira dakta kuma ya tabbatar da ciki ne da ita har take son a zubar. Bata taɓa sa ran za ta iya miƙewa ba saboda azababban ciwon da take ji a cikin jikinta, amma ta zabar ta miƙe cikin tashin hankali da na jin tana ɗauke da ciki da kuma jin za a zubar mata da shi. Magana dakta zai yi ta ɗaga masa hannu, fuska a ɗaure ta ce, "Dille za ka yi ko na nemi wani?" Damin kuɗaɗen ya kalla ya ji ba zai iya bari su wuce ba su je gurin wani ba, ko ba komai idan ma bai yi ba ya tabbatar da sai ta yi tunda ta yi niyya. Tattara kuɗin yayi yana zubawa a jakar kayan aikinsa da ya zo da ita yana cewa, "Nafisa, kamata ku same ni a mota mu je asibiti yanzu da wanko cikin nan waje." Ajiyar zuciya Hajiya Zinatu ta saki tana wani shi'umin murmushi kamar wata raƙumi da aka ta koma tana jin wani raɗaɗi da ya danna zuciyarta. Ta kasa buɗe baki tana magana sai hawaye da ke gudu a fuskarta. Nafisa ta ja ta suka tafi. Bushewa zuciyarta ta yi dan ita ma gwara a cire mata cikin dan ba ta son ta haifo sai ya zo ya tarar da wulakantacciyar rayuwar da take ciki ita da mahaifinsa, kuma ba ta da tabbacin idan ya zo duniya ubansa zai karɓe sa idan ya warke. Tunani mai zurfi Nafisa ta shiga, tana jin ba za ta iya bari a zubar da magajin wannan babban familin mai tarin dukiya ba, amma tana tsoron yi wa dakta magana ya koma ya faɗa wa Hajiya. Har suka kai asibitin suka ɗunguma zuwa ofis ɗinsa suka zauna, shi ko kasa zama ya fara kai kawo yana tunanin tabbas idan ya zubar da cikin jikan Alhaji Z to ya zama cikakken maha'inci kuma butultacce, saboda Alhaji Z ne sanadin duk wani matsayi da yake a kai yanzu. After all ya fi kowa sanin Alhaji Z da Tamir suna tsananin buƙatar ɗa kafin duk a shiga cikin wannan halin na ciwon Tamir. Dakewa Nafisa ta yi ta miƙe ta je gabansa ta tsaya ta kalle sa cikin ido ta ce, "Idan zuciyarka ba ta sanyi kada ka yi. Kuma ka tuna komai daren daɗewa gaskiya za ta iya bayyana a lokacin da baka da tunani. Shin me za mu samu idan muka cutar da rayuwar waɗanda suka taimaki rayuwarmu, suka kyautata rayuwarmu? Dan Allah ina son ka yi amfani da shawarar da zuciyarka ke baka, kada ka cutar da cikin nan." Kallon Nafisa yayi yana nazarin kalamanta kuma sun shige shi sosai, ya zauna tare da huro iska ya ce, "Tabbas ba zan iya ba saboda Alhaji da Tamir ba zan iya cutar da gudan jinin su ba. To amma ko ban yi ba Hajiya ba za ta zauna ba sai ta tabbatar da babu cikin nan, kuma yanzu ba ma cikin kaɗai ba, tunda har ta gane Tamir zai iya yin ciki a yanayin da yake ciki to tabbas za ta ɗauki mummunan mataki akan hakan." Kukan Nazili ne ya tsaye da su saboda kuka ne take rerowa mai ciwo daban tausayi saboda ganin yadda rayuwarta ta koma da kuma rayuwar abin da ke cikinta tun bai zo duniya ba.
Durkusawa ta yi gaban dakta tana tsiyayar hawaye ta ce, "Idan har halaccin da Daddy ya yi ma kake son mayarwa, to don Allah ka kira min shi ya san halin da ɗansa yake ciki. Mir yana cikin tsananin halin da yake buƙatar taimako, amma babu mai taimaka masa. Don Allah ka taimaka ka kira shi ko za ta shiga." Duk yadda suka so su samu Daddyn ba su same shi ba har suka gaji. Kallon su yayi bayan yayi scanning ɗin cikin ya fara musu bayani. "Yanzu zan baki maganin ƙarin jini, sai ku faɗa Hajiya an zubar da ciki. Illa dai abu ɗaya da zan faɗa muku shine ku shirya tarban tashin hankali da zai biyo baya idan cikin ya fito gaba ɗaya, dan ni nan da sati mai zuwa zan bar ƙasar zuwa wani aikin." Babu mai cikakkiyar nutsuwa suka dawo gidan saboda gudun kada ta gane. Tana ganin su ta saki murmushin keta da jin daɗi tare da jinjina wa dakta. Shi kuwa bai tsaya dogon zance ba ya tafiyarsa, don gaskiya yana shakar Hajiya Zinatu saboda rashin imaninta. Har falon su Nafisa ta kai ta, ta sako cikin tunanin bala'in da zai nufo su nan gaba idan har Hajiya Zinatu ta gano gaskiya. Kwance ta tarar da shi idan sa biyu bita da kallo da kyakkyawan idanuwansa. Bata san sanda ta je da gudu ta faɗa jikinsa ba tare da sakin ɗan siririn kukan tausayin su da kuma wani jarababban sansa da take ji da kuma cikin jikinta da ya kasance tsatsansa. Shi ma rungume ta yi yana lumshe ido. A karo na farko ta ji ya ce mata "Shhh." Cikin farin ciki da hawaye ta ɗago tana murmushin da ta manta ya ake yin sa, ta ƙara kankame shi tana jin sansa. Wanka suka yi, suka yi sallah tare, suka ci abincinta na aiki. Miƙewa ta yi za ta fita. Yayi saurin dawo da ita jikinsa yana kallon ɗan bakinta. Bata yi auna ba ta ji nasa cikin nata yana bata wani irin kiss mai daɗi. San bata yi yunƙurin kwacewa ba har ya fara shafarta yana zura hannuwansa cikin rigarta. Nan da nan ya fice hayyacinsa ya sure ta sai gado. Sosai suka raya daren wanda rabansu da zama ma kusa da juna har ta manta bare wata soyayya. Tun da safe cikin bacci ta ji ana barin kaya, ta tashi a firgice, idanuwanta suka sauka akan ɗakin ya fasa komai na ɗakin ya hargitse shi. Ta hango jini a ƙasa, da sauri ta turo gadon jikinta na bari, ta zari riga ta saka ta yi falon a tsorace. Aiko komai na falon ya fasa, duk ya ji wa kansa rauni saboda hannunsa jini suke fitarwa sosai, ga kafafuwansa ma haka. Juyowa yayi suna hada ido, ta haɗi wani yawo da kyar saboda gaba ɗaya kamanninsa sun canza, idanuwansa sun burkice. Ta fara ƙoƙarin ja da baya don ganin inda ya nufo ta. Cikin rashin sa'a ta taka kwalba cikin abubuwan da ya fasa ta faɗi ƙasa. Aiko nan ya hau jibgarta da ƙafa yana taka kanta tun tana motsi har ta daina ta sume a gurin. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan tattausan littafi zazzafa rikirkitacce mai cike da darussa da kuma zafafaffiyar soyayya, wato Da'ima, na marubuciya Maryam Mamuji, tare da ni jagorar shirin da nake karanto muku, Nabila Aliyu Tudun Wada. Ku dai ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora ta cikin wannan ƙayatacciyar tasha zazzafa kuma nan ba ɗaya mai suna Lafazi.